Abdul Muttalib a lokacin da sati ya cika, kawai sai ya raɗa wa suna, sai ya raɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Sai aka tambaye shi, aka ce mashi, ranka da menene dalilin da yasa ka sanya ma wannan abun haihuwar Muhammad? Akwai riwaya da take nuna yayi mafalkin cewa wannan abun haihuwar abun da ya kamata ya sa mashi Muhammad. Wata riwaya kuma yake cewa na sa mashi ne dan ya zamo abun yabo da godiya a duniyar sama, ya zamo abun yabo da godiya a duniyar ƙasa, ya zamo abun yabo da godiya a duniyar mutane, ya zamo abun yabo da godiya a duniyar aljanai, kuma ya zamo abun yabo da godiya a duniyar komai. Sai Imamu Tirmizi yake cewa shi Muhammad, kalmar nan ta Muhammad, malaman Larabci suka ce ismul maf'ul ne, abin yabo da godewa zuwa gare shi, wanda ake yabo kuma ake godiya zuwa gare shi. To ismul maf'ul ne Muhammad, ka ce ala wazni mufa'al, wanda ake yawan yawan yabo, wanda ake yawan gode mashi. Sai Imam Tirmizi ya ce ai Muhammad ai mahmudun inda Allah, abin yabo da gode mawa a wurin Allah, mahmudun inda mala'ika, abin yabo da godewa a duniyar mala'iku, kannan mahmudun fil ardi, abin yabo da gode mashi a duniyar talikai. Allahu akbar. Yan uwa, a cikin Kamusul Lughatil Arabiyya da kuma Kitabul Asma'i wa Ma'aniha na Al-Walid Nasif da kuma Kamusu Asma'il Arabi wal Mu'rabati wa Tafasir Ma'aniha na Dr. Hanna Nasr al-Hitti, yake cewa kalmar Muhammad a Larabci, tsantsagon Larabci, in aka ce menene ma'anar Muhammad, zu hisalil hamida, ma'abuci kyakkyawan ɗabi'u shine Muhammad. Allazi kasurat hisaluhu alhamida, wadda ɗabi'un shi kyawawa suka wuce a ƙidaya. Wannan a gurbin Larabci fa suka fassara shi, a gurbin Larabci. ‘Yan uwa, kahin haihuwar Annabi Muhammadu babu wani mai suna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi Yahaya ya yi wato rusuna, ya roƙi Allah ya bashi haihuwar ɗa dan bai taɓa haihuwa ba. Dalilin abubuwan da suka faru ga Nana Maryam, ya yi gurin Allah ka bani ɗan ɗa. Sai aka ce inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Mun baka suna, mun baka ɗan ɗa, kuma mun raɗa mashi suna Yahaya, kuma duk duniya ba a taɓa Yahaya ba, shine Yahaya farko. Allahu akbar. To haka nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu wani da aka taɓa sawa suna Muhammadu tun duniyar da har zuwa ga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai babban malami Imam Tirmizi da kuma Imam Nawawi da kuma manyan malaman tarihi irin su Ibn Kasir suke cewa a lokacin da haihuwar manzon Allah ta kusanto, to bisharori sun yaɗu a ko'ina, bisharori sun yaɗu a ko'ina, wanda shine ya baya da dama Yahudawa suka yi ta tashi suna kowa Makka, suna komawa Madina, suna zauna Makka, suka dai cika Tihama. Har muka samu Yahudawa waɗanda suka zo Banin Nadir, Banu Kainu'a, ina fata kun fahimta ko, aka samu irin su Aus da Hazraj, duka duka wannan nau'ukan na Yahudawa aka same suka zo suka zauna a garin Madina. Me yasa suka yi haka? Tayammunan, saboda kwaɗayin su haihi manzon Allah. Suka yi ta tashi daga wuraren su suna tarewa. Akwai riwaya ta Ahmad dan Hanbali a cikin musnadin shi daga Salmatu bin Salama, yake cewa a lokacin da muna zaman kashe wando, sai wani Bayahude ya zo yake ce mana, muke labarin, ake labarin wuta da aljanna. Sai mu Larabawa da bamu da ilimi, ummiyuna, muke cewa akwai wani abu wuta, akwai wani abu aljanna. Sai wannan Bayahude yake cewa kai, akwai wuta, akwai aljanna, amma ba a shiga su sai an mutu, amma kuma ba a tashin kiyama sai wani manzo ya bayyana, zai bayyana a gari mai dabino. Sai ya nuna mana tsakanin Makka da Madina. Wannan Salmatu bin Salama ya ce na ɗauki labarin kaman wasa, ina ta bincike, ina ta bincike, kwaram sai na ji an ce ga wannan Bawan Allah ɗin wanda wannan Bayahudin ke min bayani kuma bani siffofin shi ya bayyana. Yace na riki gari ne Madina, ko da nake zuwa sai na samu Muhammadu Rasulullahi. Bayan na same shi, dukkanin siffofin nan da Bayahudi ya gaya mani, wallahi haka na gansu ga manzon Allah. Yace sai na ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullahi. Na musulunta, na dawo jikina na rawa, na je gidan su Bayahude, ya ce mashi, kai Bayahude, albishirin ka. Yace goro, abun nan da kake gaya mana zai bayyana ya bayyana. Yace me ke faruwa? Yace Muhammadu Rasulullahi ya bayyana. Yace karanta mana yanda yake. Ce kaji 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 kaji. Yace wallahi shine haka ya zo a cikin littattafanmu. Ka yi imani? Yace na yi imani. Yace to ka rabauta. Yace to ka zo mu yi imani. Yace ba zan yi ba. Yace ba zan yi ba, amma ka rabauta. Yahudawa sun kasu zuwa gida uku dangane da bushara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, Yahudawan da ba su yi imani da manzon Allah ba, kuma ba su yadda da zai bayyana ba. Ina fata kun fahimta ko? Su waɗannan ba su yi imani da shi ba baki ɗaya, kuma ba su yadda da cewa shi ne ɗin ba. Sai Yahudawa na biyu, su kuma sun yadda da busharar da littattafansu suka yi, Attaura da Injila, Old Testament da New Testament, da suka zo da busharar manzan. Ina fata kun fahimta ko? Akwai Muhammad bin Uqba al-Ausi, akwai Muhammad bin Maslama al-Ausi. Guda shida ne, amma za mu ba da guda uku. ‘Yan uwa, to wannan dalilin sai ya sa mutane suke ta ƙoƙarin su sanya wa ɗiyansu suna Muhammad Muhammad, dan fatan ya zama da cewa wai ko da shi ne a dace. Wa ya ballahu illa an yutimma nurahu. Haka ne ko ba haka ba? Ehe, wa ya ballahu illa an yutimma nurahu. Me ya cika? Walau kari hal ban jan abin da aka ida da shi. Walau kari hal mushrikun. To wani ya ce mushrikin, ya mushrikun ko? Yayi, Allah ya saka da alheri, ayi ƙoƙari ai. Eh, in aka ɗauko aya aka ida ita, ai babban al'amari ne. Yan uwa, Imam Sha'rawi wani babban malami ne daga cikin malamai, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya bashi wasu makamai guda uku wanda yawa al'umma fintin kau, babu wani wanda ya isa ya kai ko kusa da wannan mukamin balle ya da'awar shi. Na farko ana ce mashi muqamul istifa, wato matsayi, kujera ta zaɓi. Allah ta'ala ne ya zaɓe shi, shikenan. Kuma akwai wani wanda zai zo ya da'awan cewa shi ma Allah ya zaɓe shi? Akwai wani wanda zai zo ya da'awar risala? Kun ga babu. Muqamul istifa'i kenan. Eh, Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya ba shi khatma ta annabta. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Cikamakon annaba, shikenan, babu wani bayan shi. Abu na gaba sai muqamul mujahada, wato matsayi na ƙoƙari na zarangwana, matsayi na zarangwana, babu kamar Rasulullahi ta kowane fanni, ta kowane fanni babu kamar manzon Allah. Wani sahabi yake cewa na kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara, sai na iske shi yana sallah. Sai na ga to ai bai dace a ce mai iske manzon Allah na sallah ba kuma ihta, bari in tsaya mai sallah din. Yace aka gama Fatiha sai aka shiga Bakara. Yace ina tunanin aka yi rabi za a duka, sai na ji Allah ne Bakara duka. Yace kuma kana karatun na a hankali a hankali a hankali. Yace to ai da mun kai ƙarshe za a duka, ina sa rai. Kawai sai ji an kamo Nisa'i, kuma an duka, karatu ake ɗaya bayan ɗaya, tartilan tarsilan, ana yi gundari gundari. Kuma duk inda aka zo wurin addu'a za a tsaya a addu'a, inda aka zo wajen neman tsari za a tsaya a neman tsari. Ya ce sai ne fata wai ko nan sulale in tsere ce, kuma tarihi zai rubuta ni ba rubutu mai kyawu ba. Ya ce haka ne na yi haƙuri na tsaya. Ya ce to ina ganin aka gama Nisa'i kuma a duka insha Allahu. Ya ce sai na ji an ɗauko Ali Imrana. Allahu akbar, waye zai iya haka? Ina muqamul mujahada kenan. Nana Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya zage damtse yana ta nafilfili har sai da kahoshi ta kumbura sasul. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tace ya Rasulullahi, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, kabari ka huta, ga kafarka har ta yi kaza, saboda tausayi irin nana na Aisha zuwa ga Rasulullahi. Tace ai Aisha, afala akuna abdan shakura?
Ai godiya ce nake wa Allah a kyautar da ya mana, godiya ce nake yi. Allahu akbar. Yan uwa, tukuici ne Annabi Muhammadu yake bada, godiya ce. Ga kafafun shi har sun kumbure. Waye zai iya haka? Waye zai iya haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai iya haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya yabe shi squarely. Duk hankalin duniya babu wanda ya kai hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk duniya babu wanda ya kai hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kusa. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake yaban shi, yake yaban hankalin manzon Allah. Yake cewa ma wan najmi iza hawa, wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Manzan nan naku, mutumin nan naku, abokin nan naku, ma dalla, da dai yana bisa kan hanya miƙaƙƙa, bai taɓa kalalabiya ba, wa ma gawa, kuma bai taɓa yin ba daidai ba, ya ɗan zauce, hankalin shi ya ɗan zautu kaɗan, bai taɓa yi ba. Waye ke da wannan istishhadi din? Waye da ke da wannan shaidar? Sai dai sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ta'ala yake cewa wa ma sahibukum bi majnun. Ina da dai abokin nan naku, manzan nan naku, mutumin nan naku, da dai ba mahaukaci ba ne. Wa ke da wannan shaidar daga wurin Allah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan muka diba hankalin shi da kwakwalwar shi, Allah subhanahu wataala ya wanke su. Hankalin manzon Allah da ƙwaƙwalwa. Dalili ko zaka iya samu mutum kwakwalwar shi lahiya lau take, amma bai da hankali. Kwakwalwar lahiya lau take, amma bai da hankali. Da an samu saɓani tsakanin kwakwalwar shi kan nan wanda ana iya iba komi cikin shi, daga cikin suna wanda ake iba sinadarai a cikinsu. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi yake mara aibi, haka sunan shi ma babu harafin illa ko guda. In ka ce Muhammad, babu harafin illa ko guda. Amma nan kamar ni kana cewa Murtada, kana ƙara sai kai ci karo da illa. Haka ne ko ba haka ba? Ka gani? To amma shi Muhammad suna ne wanda a cikin shi babu illa ko guda. Likulli insanin nasibu min ismihi, haka malamai suke cewa. To ana ciro sunaye daga yawa a cikin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunan asalin shi daga Hammada ne, ko a ce Hamida. To sai a ce Muhammad, sai a ce Mahmud, sai a ce Hamid, sai a ce Humaid. Ina fata kun fahimta ko? Waɗannan duk sunayen da ake hiddawa ne daga cikin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a istiqaqin su. Akwai wani abu da Larabawa suke cewa a tarhim. Kan nan bayan a tarhim akwai kuma wani abu da masana suka yi wa sunan, suka ebo daga cikin sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma malamai sun karɓa sun ce yayi. Kamar Mahmud, sai ka ce Hamid, sai ka ce Hamad. Ina fata kun fita ko? Sai ku ce Humaid, sannan sai ka ce Hamid, sai ka ce Mudi. Mudi, wannan duk suna ne mai kyau. Kalmar Mudi tana nihin al-Mahmudi, kamar ka ce al-Muhammadi, al-Muhammadi, ma'ana mutum wanda ke ɗabi'antuwa irin ɗabi'ar manzan Allah. To sai ka ce al-Mahmudi, mutum wanda ke ɗabi'a irin ta Mahmud manzan Allah. Kun ga al-Mahmudi, al-Mahmudi, sai suka yi al-khasru, sai ka cire alifun, sai suka cire mimun, ina fata kun fahimta ko? Sannan sai suka cire ha'un, sai suka bar Mudi. To saboda haka in ka ji an ce wasu wannan sunan shi Mudi, to suna ne mai kyau. Ma'ana an yi hasru, sai aka ce mashi Mudi, ma'ana wanda ke da cikakken ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Asali dai dole ka ji an ce ma Mudi, to Muhammadu ne. Ina fata kun fahimta ko? Yan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sunan shi ya zo su huɗu a cikin Alqur'ani. So huɗu a Muhammad, a Muhammad ya zo so huɗu. Akwai a cikin Surat Al-Imran aya ta 144, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wannan sunan Annabi Muhammadu ya zo a cikin wannan sura ta Al-Imran. Sai Surat Ahzab aya ta 40, Allah ta'ala yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Haka ko ba haka ba? Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Haka nan kuma a cikin Suratu Muhammad, kun ga baki ɗaya akai Suratu Muhammad, Sallallahu alaihi wa sallama. Wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Sannan sai cikin Suratu Fussilat, Suratu Fath, sorry, ayata 28, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa, wannan shine wato dan.